Kun san akwai Android, sannan kuma akwai muna Android. Idan har za a lissafo zafafan Android guda uku waɗanda suke tashi a duniya a halin yanzu, ba zai taɓa yiwuwa a lissafo har guda uku ba a sa Google Pixel a ciki ba. A watan Oktoba na wannan shekarar, Google ta fitar da Pixel 8 da kuma 8 Pro. Waɗannan wayoyi sun fito akan farashin dala 699 zuwa dala 999. Pixel 8 series sun taho mana da shekara 7 na operating system update, shekara 7 na duk wani security update, shekara 7 duk na wani latest feature da ya fito, you will be updated. At this point, iPhone users left the group chat. Pixel series ɗin nan fa ya taho da wani temperature sensor. Wannan temperature sensor ɗin yana monitoring jikinka ne ya ji yanayin temperature ɗinka, ko yayi high ko yayi low, ko yayi sama ko yayi ƙasa. Sannan ba ma jikinka kawai ba, ko ma wani abu ne kake son ka taɓa, kana irin waswasin wannan abun yana da sanyi ko yana da zafi, don gudun dai haɗari ko wani abu, za ka iya amfani da camera sensor ɗin don ka ji temperature ko ka ga temperature ɗin wannan abun kafin ka taɓa. Pixel 8 Pro ya taho da storage ɗin 1 terabyte capacity. Shin kun san a cikin Pixel series ɗin nan ma, idan har kuka ɗauka group picture, hoto kuka yi group picture, sai aka samu wani ƙila idon shi ya rufe ko wuyan shi ya ɗan karkace haka, zai iya taimaka ma wajen saita shi ka gyara shi. Amma duk wannan da taimakon Tensor 3G da ya taho da shi a cikin. Google Pixel 8 ya taho da IP68, wanda suka ce yana iya ƙaurace ma ruwa da kuma ƙura har na tsawon minti 30. Amma dai ban ce kowa ya je ya jaraba ba, ba ruwana. Wannan kaɗan kenan daga cikin update ɗin da akwai a cikin Google Pixel. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba.